Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 21 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tafiyan Hajiya tana zaune a ɗaki ya turo ƙofa ya shigo. Idanuwa ya zuba mata ta rame a kwanaki kaɗan tsabar damuwa. Kin ga yadda kika koma ko? Tsabar sawa kai fitina. Da kin kwantar da hankalinki na rantse da yanzu ba wannan magana ake ba. Amma me kin sa fitina a zuciyarki, gashi nan tana damun rayuwarki. Bata kula shi ba, ya zo ya duka kusa da ita. Da ke nake magana fa. Sai a lokacin ta ɗago idanuwanta da suka ƙara girma ta zuba mishi, hawaye na ciko su. Abin da zaka saka min da shi kenan ko ya Tahir? Mene maka haka da zafi da na cancanci irin wannan zama tun ba mu je ko'ina ba a rayuwar auren? Duk laifinki ne Afnan. Kin san me yasa na ki sakin ki da Hajiya ta matsa mini? Ci gaba kawai da kallon shi ta rasa me ma za ta kira shi, ko wane matsayi za ta ɗora shi. Anya Tahir ya taɓa son ta ko daidai da ɗigo ne a ran shi? Ta tuna sanda ta gama irin celebrating ɗin da ya mata a mota. Ta tuna irin kalaman da yake mata masu sanyi da narkar da zuciya. Irin alƙawarurrukan da ya mata. Duk yanzu sun bi iska. Tsoronta ɗaya karatunta. Ya za ta yi idan komai ya tarwatse mata? Daidai nan ta ji yana cewa idan ma farar ƙafa kike da shi, idan har sanadin ki zan rasa komai to wallahi a tare da ke za mu yi wahala. Ba zan taɓa sakin ki ba. Ai ko sadaki na ban gama mura ba tukunna. Da ƙarfi ta rintse idanuwanta tana gunjin kuka. Zan yi wankan magani kamar yadda Hajiya ta sa ki yi nesa da ni na kwanaki. Idan na gama ki shirya tarbata, dan sannan ne zan ci amarci na yanda ya kamata. Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice. Haɗa kai da gwiwa ta ta rushe da kuka, ta fi awa 3 cikin wannan halin. Ganin ta kasa bacci ta zaƙulo wayarta. Dare ya tsala amma haka ta nemi layin mama ta shiga kira. Ta kira ya kai sau 10 ba a ɗaga ba. Hawayen da yake ta zarya a idanuwanta ta share ta juya akalar kiran ga Jawahir. Ringin biyu ta ɗaga. Amarsu ta ango. Kuka kawai Afnan ta saki tana toshe baki. In ta ji raɗaɗin da ke jikin in ta ji irin raɗaɗin da jikinta ke mata sai ta ji kamar ta mutu don baƙin ciki. Yau ita ce cikin wannan hali, Aliyu na da ran shi a duniya. Anya za ta iya kuwa? Subhanallah, Afnan lafiya kike kuwa? Girgiza kai ta yi a yanayin da take ta ce ba lafiya ba Jawahir. Anya ban yi kuskure ba, anya ba abin da na yi wa Besti ba ne ke so ya tarwatsa rayuwata? In ba haka ba mene da zafi? Tun daga Tahir ya shigo rayuwata, rayuwata gabaki ɗaya ta juye. Na zaci idan na yi aure shikenan komai zai daidaita. Sai dai lokacin na shiga wani hali. Ko kwana ban yi a gidan nan ɗaya ba. Sai da damuwa ta dabaibaye ni. Uwar miji ta yi min, ƙannen shi su yi min, shi ya yi min. Jawahir ya zan yi? Me ya kamata na yi duk ban sani ba. Murmushi Jawahir ta saki tana taɓe baki, a fili kuwa ta kalar tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun daga yanzu Afnan, dama an ce zaman aure zaman haƙuri ne. Ina ga hakan yake. Shi yasa aka fara tun yanzu. Ba kuka zaki ba. Domin kuka babu inda zai kai ki, gwara ki kwantar da kai ki yi haƙuri. Idan kuwa kin ce zaki yaji ko neman saki ina zaki je? Ke ma kin san da kunya abubuwan da suka faru a ce kin dawo inuwa ɗaya da ya Haidar. Me ma zaki ce mishi? Shi ma yanzu duk duniya babu wacce ya tsana gani irin ki. Dole haƙuri zaki mu ga abin da hali zai tunda mai afkuwa ta riga ta afku. Maganar Jawahir a wurinta gaskiya ne tunda ko da ta je asibiti mama hana ta ganin shi ta yi. A hankali ta furta shikenan Jawahir na gode. Dama ina neman inda zan ɗan rage damuwata ne. Ko na kira mama ba ɗagawa za ta yi ba, gashi ba zan taɓa iya kiran yaya Haidar ba. Idan na kira ma ba ni da abinci mishi. Ta ƙarasa a sanyaye. Shawarwarin ta ci gaba da zama ta lallaɓa Tahir ɗin ta fahimce shi har su dawo da soyayya su Jawahir ce ta bata. Ta kuma ƙara ɗora ta akan cewa Ko yanzu ta dawo gida sai ta gamu da abin da ya fi na gidan Tahir, tunda ta riga ta ɓata rawarta da tsalle. Haka ta kashe wayar ta kwanta kan zanin da ta shimfiɗa. Bata taɓa kwana a ƙasa ba, sai gashi wayo ita ce za ta kwana akan tantagaryar tiles, sai ka ce wata 'yar prison. Ɗaki ko wuta babu bare fanka. Sauran Katsina kuwa nan suka same ta suna ta cizo kamar sun samu nama. Mama, ba zan yadda na maimaita kuskure a rayuwata ba. Ba zan iya karɓar kowane taimako daga Hajiya Karima ba. Gara na nema da gumina. Ba kya tunanin sai bayan na yi kuɗi su yi mini kwatankwacin abin da wannan ta yi mini? Kuma sannan a jikina nake ji, ba da zuciya ɗaya suke nema hakan ba. Duk da na san Hajiya Karima tun asali tana da kirki, sai dai ba na son taimakon su, don Allah karki min dole mama. Ya ƙarasa cikin sigar roƙo. Sauke numfashi ta, hakika ta san ba ƙaramin karya zuciyar shi Afnan ta yi ba. Bai yadda ko sunanta ya kira ba. Baya kuma so ya ambata, yana abu ne sai ka ce bai taɓa saninta ba. Tuna kiran da ta yi mata da daddare. Ba ta kiran da ta yi mata da daddare. Tana son ta ɗauka, amma tana son Afnan ta fahimci ta yi kuskure ne, ta kuma fahimci laifinta. Duk da lokaci ya riga ya ƙure tunda komai ya riga da ya faru. Sai dai ko dan gaba kila hakan ya sa ta yi tsoron saɓa musu. Ba za ta yi mishi dole ba, tunda ko da can da yake wahala yake ciyar da su har sau uku, ya tufatar da su, ya kuma biya kuɗin maganin baba da kuɗin makaranta Afnan ɗin. Babu wanda ya mishi dole a ayyukan da zai yi. Ta tabbatar yanzu ma ba zai gagara ba. Shikenan Gadanga, Allah ya kawo maka babban rabo. Allah ya yi maka albarka, ya ci gaba da kula min da kai. Allah ya haskaka maka rayuwa, ya buɗa maka ƙofofin shi na samu. Ya yalwata maka zuciyarka da farin ciki. Idanuwan shi ne suka kaɗa nan take, da ƙyar ya amsa da amin. Dan shi kaɗai ya san me ya ji da addu'ar ta ta ƙarshe kan ya miƙe ya fice daga gidan. Duba lokaci ya yi, Jabiru ya yi mishi magana akan wani mechanic village da ke can hanyar titinsu na makaranta. Su Khadija ba sa nan, sun tafi Kano saboda hutun da aka yi, hakan ya sa shi ma suka ba shi hutu. Don haka mashin ya tsare kawai ya can. Kusan ƙarfe 3 ne na yamma sai da ya sallah suka tattauna da ogan wurin. Ya tabbatar mishi ya ba shi aikin. Yake zuwa, sai dai ga percentage ɗin da zai dinga bayarwa kowane rana. Bai damu ba, hakan ya sa a yammacin yawa kwastomomin shi na baya test daga inda ya dawo. Kuma sun yi farin ciki don dama duk suna jin daɗin aikin shi. Wani gyara aka kawo mishi da ya ɗauke sama da awanni 4, sai bayan isha'i ya bar wurin. Kusan su biyu suka fito, amma ɗayan zai yi Batagarawa ne, don haka hanyar su ba ɗaya ba. Mashin da Batagarawa suka samu sai ya hau, a daidai mashigar ya sauka, ya fara takawa ko zai samu mashin ɗin cikin gari. Ya yi nisa sosai don har ya wuce Hassan Usman Foli kaɗan ya ga wata farar mota fake, mutane biyu tsaye daga gabanta. Har ya ɗan wuce don wurin shiru sosai, kasancewar yanzu zamanin da ba a hira ne, kowa shiga yake da wuri. Ya jefa haƙarƙarin shi ƙasa don samun yin sammakon fitowa, neman abin zubawa a bakin salati. Da baya ya dawo ganin namijin dattijo ne sosai, ɗayan kuma da ya yanayi da direba ɗin shi, shi ma ya ɗan soma manyanta, amma bai kai dattijon ba. Sallama ya musu, suka ɗago duk su biyun suna amsawa. Nuna musu ko zai iya taimakon su. Dattijon mai cike da nutsuwa da kamala ya ce, abin da muka fi buƙata kenan yaro, kai makaniki ne? Kai ya gyaɗa. Mutumin ya murmushi ya dubi direban ya furta, ka ji ikon Allah ko? Lalle Allah mai girma ne. Yanzu ka gama addu'a sai gashi ya amsa mana. Ya faɗa yana murmushi, alamun sun nuna dattijon na da kyakkyawar alaƙa ta fahimta da na ƙasa da shi, har ma yakan ɗauke su kamar nashi. Matsowa Aliyu ya ɗan taɓa abubuwan da ba su fi huɗu ba, Allah ma ya sa motar komai a gyare yake. Bayan ya gama ya ce wa direban ya shiga ya kunna. Sai kuwa motar ta tashi. Dattijon ne dariya irin ta manya yana furta, ka ga masu abu da abunsu ko? Suka yi murmushi har Aliyu. Ɗan saurayi, ko ina za ka yi sai mu rage maka hanya. Faɗa ya dan Ko bai karɓi taimakon ba, ba shi da tabbacin samun abin hawan da zai kai shi har ɗan ɗagoro. Ya kuwa ce ya shigo su rage mashi hanya. Ɗan jin yayi kan kuma ya zagaya ya shiga gidan gaba. Direban ya ja suka nufi cikin gari. Hira ce ke ɗan tashi a mota tsakanin dattijon da kuma direban shi, yayin da Aliyu bai saka baki ko sau ɗaya ba, har suka isa unguwarsu. Ya so su sauke shi kawai su yi inda za su yi, amma sai suka kawo shi a ƙofar gida. Wai gowaye ga dattijan, "Na gode sosai, ranka ya daɗe." Murmushi mutumin ya ce, "Yaro na, sunanka?" "Sunana Aliyu." "Sunan manya, masha Allah. Ka gama karatu ne?" Aliyu ne dan yi shiru kaɗan kan ya ce, "Iya sakandare na tsaya, ban ɗora ba." Kai dattijan ya gyaɗa. "Samun layin ka a nan." Karɓa ya saka mishi, dattijan ya danna kira sai da ya shiga ya kashe. Duban direban shi yayi, ya ce, "Malam Audi, raka shi da wannan." Bonci na 1000 ne guda biyu ya ba direba ɗin. Aliyu ya mushi godiya ya fice. Malam Audi ya bi bayan shi a ƙofar gida kan ya bashi kuɗin. Lalle kowa ya san fitowar rana, amma babu wanda ya san inda za ta faɗi. Haɗuwa da wannan bawan Allah tamkar wata ƙofar nasara ce mai girma ta buɗewa Aliyu. Har ga Allah ya mance ma yana da ko layin dattijan tun bayan da ya bashi kuɗaɗen nan suka rabu, bai sake tuna da shi ba. Ya dai yi amfani da kuɗin ta hanyoyi masu yawa. Karatun shi ba zai yiwu ba kasancewar ba shi da JAMB, don haka ya adana sai wata shekara. Ya saya musu kayan abinci, ya ɗan saya kayan sawar shi da na mama, ya yi musu gyara a gidan dan daidai daidai suka ci gaba da rayuwarsu. Kullum zai karya kan ya fice gareji, sai dare ko yamma liƙis yake dawowa har aka ci sati 2. Su Khadija sun dawo, don haka ya koma tashi ƙarfe 4 sai ya tsaya gidansu su yi lesson ɗin awa ɗaya kan ya wuce gida. Har yanzu Jabir na nauyin baki ya kasa tunkarar Khadijan da soyayya. Ita kuwa gabaki ɗaya hankalinta na kan Aliyu. Ta gane Friday sai ta ɗibi ƙannenta su je wurin mama wai taya ta hira. Lokuta da dama da abinci take zuwa a basket ko wasu kayan daɗin. Sosai mama ta yaba hankalin Khadijan, kuma a matsayinta na babba ta fahimci inda ta dosa. Ba a yin sati ana hakan sai Jawahir ita ma ta shiga zuwa wurin mama. A zahiri ɗabi'unta ya sauya sosai kuma takan shiga kicin. Don haka in ta zo takan taya mama aiki. Saɓanin Khadija, ita tana iya kaiwa har dare, wani lokacin ma sai ya dawo takan tafi. Hakan ya sa mama take jin su kamar 'ya'yanta. Tana ji suna ɗebe mata kewar Afnan da a yanzu takan ɗauki wayarta su gaisa. Kawai sai ta ajiye. Kamar wasu baƙin juna haka suke gaisawa a wayar. Yau Aliyu ciwon kai yake sosai, don haka bai fita ba, a kwance a ɗaki ya yi ni. Da misalin ƙarfe 5 na yamma sai ga sallama su Khadija da ƙannenta. Ciki suka shiga yanda suka saba suka sha hirarsu da mama. Ta ajiye mata basket ɗin hannunta. Mama na tambayar su ba sa gajiya. Ta yi murmushi kawai. Uncle Haidar ya ce baya jin daɗi, ko ya jikin nashi? Duk da ba da ita suka yi waya ba, da mamansu ne, amma sai da mama ta ɗan murmusa. "Eh wallahi yau dai ciwon kai yayi ni da shi. Yana ɗakin shi, bari na leƙa na faɗa mishi sai ku shiga ku gaishe shi ko?" Ta miƙe ta fice, Khadija ta ci gaba da wasa da yatsunta. Har mama ta dawo ta ce su je. Miƙewa suka yi suka fice. Da sallama suka shiga ɗakin, yana zaune da ka kalli fuskar shi zaka san baya jin daɗi. Dan gabaki ɗaya yayi wani iri. Ɗan murmushi yana amsa gaisuwar Zainab da Umar yana tambayar sukul. Bayan nan Khadija ta gaishe shi ya ɗan kalle ta. Kan ya amsa suka miƙe za su fice. Ya yi hanzarin kiran Khadija akan ta tsaya. Su kuwa suka fice. Tana nan zaune gabanta na aikin faɗuwa kanta ƙasa, yayin da shi ko yake tunanin ta inda zai fito mata. Khadija ta ɗago ta kalle shi, ya sauke numfashi kan ya ce, "Ƙwarai kina da nutsuwa da hankali. Hakan ne ma ta saka na zaɓi na zauna da ke mu yi magana ta fahimta. Khadija, Afnan tuni ta karya mini zuciyata, ta yi fisis-fisis da yanayin da nake ciki, ba zan taɓa iya karɓar wata macen ba. Ba zan iya ba."
Jabir na matuƙar ƙaunar ki, Jabir mutumin kirki ne da bai taɓa soyayya ba sai a kanki. Yana da sana'a sannan yana da gida da mota. Ko yanzu zai iya auren ki ya killace ki. Ina roƙon alfarma ki amince mishi ku gina rayuwarku cikin salama. Please kar ki fahimta ta. Hawaye ne suka ciko idanuwanta. Zuciyarta shi take so. Sai dai idan kasancewar da Jabir ya zaɓar mata za ta amince, don Jabir ɗin da gaske mutumin kirki ne. Haka mahaifiyar shi. Sannan ko babu komai shi ya zaɓa mata ya kuma nuna mata muhimmancin sa. Babu wulaƙanci. A hankali ta furta, idan Jabir ne alkhairi na, Allah ya tabbatar min. Amma ina roƙonka da ka zame min ɗan uwa da bani da shi, ka zama tamkar wa a gare ni wanda a koyaushe na neme shi zai kasance a tare da ni. Murmushi mai ciwo ya zuciyar shi ta motsa da ƙarfi, ƙwaƙwalwar shi na raya mishi ina ma da Afnan ce ta kasance mai biyayya haka. Kai ya gyaɗa yana faɗin, ko da yaushe ke ‘yar uwa ce gare ni insha Allah. Na gode da fahimta ta. Ta gyaɗa kai ta miƙe ta fito. A zauren suka yi kicibis da Jabir, kanta a ƙasa ta gaishe shi kan ta shige cikin gida. Hawayen da take ɓoyewa ne ya zubo mata, bata bari sheɗan ya mata wani raye-raye ba. Ta shiga cikin ƙannenta suka ci gaba da hira. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.